اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
يا صاحبي السجن أأرباب خير أم الله؟ أم الله واحد أأرباب متفرقون خيرا أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi koyarwarsa an tashin kiyama. Yau 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga 16 ne? 16 ko 15? 16. Hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1443, ya yi da 17 ga watan April, miladiya Annabi Isa da Maryam 18 ko 17, bakwai yau haka ne, shekara 2022. Muna cikin Suratul Hadid. Jiya an yi magana kan munafukai ne da kuma karshensu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, al-yawma fal-yawma la yu'khadhu minkum fidyatun. A yau ba za a karbi fansa gare ku ba su munafukai, haka ma ba za a shi fansa wajen kafirai ba. Ko mutum zai mallaki duk abin da zai mallaka na duniya na ya ba da shi a matsayin fansa, a ranar tashin kiyama Allah bai ansa.
Makomar ku wuta kuma ita ce majibincinku. Allah ya ce makoma ta yi muni. Yau za mu ci gaba daga aya ta gaba, aya ta 16.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ta'ala ya ce alam ya'ani lillazina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka gaskata yi Allah, an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu yayi tawali'u, zukatansu ya natsu, yayi laushi domin ambaton Allah. Ai ya kamata sai yanzu lokaci yayi zukatan su ya komo zuwa ga ambaton Allah, ya yi laushi. Lokacin da yake ambaton Allah, imani ya ratsa cikin zuciyar. Ai talinu inda zikiri wal mau'iza, zukatansu ya yi laushi wajen ambaton sunan Allah da kuma wajen wazi, wasima al-Qur'an, da kuma wajen sauraron Alkur'ani mai girma, su fahimci Alkur'ani kuma su mika wuya su jawo zuwa ga Alkur'ani. Ya kamata aka yi faru, saboda sai wanda suka yi imani da Alkur'ani ne zukatansu yake natsu. Wallazina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم لذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ce wallazina amanu, wa'inda suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah, to da ambaton Allah da karatun Alkur'ani ko sauraron Alkur'ani suke natsar da zukatansu. Zukatansu yana samu natsuwa ne da karatun Alkur'ani ko da komi abu na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, na zikirin Allah. Ba abun da yake kawo kwanciyar hankali ga zuciya kamar ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, sai yake kawo zuciya kwanciyar hankali. Mutum ya karanta Alkur'ani ko yana sauraron ta, sannan kuma yana fahimtar manoninta, to sai ka ga zuciyar shi na samun natsuwa. Sai ka ga ba wani abu wanda ainihin zai dame shi, saboda yana jin maganar Allah kuma yana shiga zuciyar shi, yana ratsa shi. To shi ne Allah ya lokaci bai yi ba, a ya kamata a ce masu imani da Allah hankalinsu ya komo zuwa ga ainihin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala domin su samu natsuwa cikin zukatansu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake jakuninsu kar su zama kamar ahlul kitaba ba, Yahudawa kenan, Yahudu da Nasara.
Allah ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kada su zama tamkar wa'anda aka baiwa littafi tun gabani, ai kafin Alkur'ani kenan, wanda aka baiwa littafi Yahudu da Nasara, ma'abutar a Taura da Injila. Fatala alaihim al'amadu, sai zamani ya yi musu tsawo, sun mai da littafinsu a bayan bayansu. Fakasat kulubuhum, sai zukatansu ya kekeshe. Aina Allah ya hana ta'ala, nahallahu ta'ala almu'minina an tashabbahu bil ladina hamilul kitaba min qablihim. Anan Allah ya hana mumunai su yi kamanceceniya, su yi kamantuwa da wanda suka doki littafi gabaninsu, minal yahudu wa nasara, daga Yahudawa da kuma Kiristoci. Lamma tatawala alaihim al'amadu, da zamani ta yi tsawo a kansu, baddalu kitaballahi ladhi bi aidihim, sai suka canza littafin Allah da ke hannunsu. Washtarau bihi thamanan kalilan, suka sayar da shi da 'yan farashi kadan don wani ɗan tabaka lashi na takwicin duniya. Wa nabadhuhu waraha zuhurihim, suka jefar da shi a bayan bayansu. Da zara mutum ya daina aiki da littafin Allah, to dama ba zai zo na haka nan ba. Wa aqbalu ala alal ara muktalifa, sai suka fuskanci ra'ayoyi daban-daban da kuma maganganun daban-daban. Kowa yana bin son zuciya kenan. In an ajiye littafin Allah, to an ajiye hadisan Annabi Muhammad, to son zuciya za bi. Shi yasa Allah ya ce idan ainihin suna shakka, to su zo da wani littafi wanda ya fi Alkur'ani shiriwa, in gaskiya ne. Allah ta fa'in lam yastajibu laka, in ba su amsa maka ba, su iya kawo wani littafi wanda ya fi shiriwa kan Alkur'ani ba, to kasancewa to sun bi son zuciya ne. Fa'alam, ka sani cewa lallai zuciyansu suka bi, sun bi ra'ayi kenan. Da zara an saki littafin Allah, an saki koyarwar Annabi Muhammad, to abin da za abu na uku sai ne son zuciya. Kuma Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba hawahu bi ghairi huda min Allah. Waye fi bacewa? Babu shi tamkar wanda yake bin son zuciyansa ba tare da wata shirya daga Allah ba, ba aya, ba hadisi, sai abin da ka ga dama ka aikata. To ba wanda ya fi shi bacewa, sai dai a yi daidai da shi wajen bata, amma in wajen bata ne to ya shiga gaba. Don haka suka jefar da littafin Allah, suka koma suna bin ra'ayoyi, abin da ya zuciyarsu ya riya musu sai su aikata, babu shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wa kalladun rijal fi dinillahi, sai suka zo suka yi mukalladi, suna bin mutane. Wattakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sai suka zo suka riƙe malumansu da masu bautansu iyayen giji kuma bayan Allah. Sai kuma malamansu ne suke halatta musu, suke haramta musu. Manzon Allah ya karanta wannan aya a cikin suratul Tauba cewa ittakazu ahbarahum Wa ruhbanahum arbaba min dunillah wa Isa ibn Maryam. Sai wani ba Yahudi yake ce, yake ga Annabi Muhammad, ma'ana cewa Yahudawa da Nasara sun riki malumansu, manya-manyan malumansu, ahbar dinsu da shugabanninsu masu bauta, masu ibada, sun riƙe su iyayen giji, abin bauta ba Allah ba, su suke bautawa. Sai ke ga manzon Allah cewa su ai ba bautan, ba sa bautan malamansu. Sai annabi ya musu tambayoyi kamar guda biyu. Tambaya na farko ya ce, su maluman naku ba sa halalta muku abin da Allah ya haramta, ko kuma ku yadda halal ne? Ya ce aka yana faruwa. Ba sa haramta muku abin da Allah ya halatta muku, sannan ku yadda a matsayin haramun ne. Ya ce aka ake faruwa. To annabi ce, to ai wannan shine bautar. Duk wanda zai halatta maka ko ya haramta, to wannan ya shiga hurumin Ubangiji kenan. Kai kuma ka yadda matsayin aka ka bauta masa. Don haka ba mai halattawa ko haramtawa sai Allah. Allah shi yake da wannan hurumi, cewa abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, sai Allah. To sai su komo suna bautar malumansu da suke halatta musu ko su bauta ko su haramta musu, su shari'anta musu shari'a kuma su bi shari'o'in. Duk wanda ya shari'anta maka wani abu na addini, am lahum shurakawu shara'u lahu min addini ma lam ya'zin bihi Allah. Suna da wani abokin tarayya ne wanda suka shari'anta musu wani abu na addini, su shari'anta abin da Allah bai ba da izini ba? Don aka duk wanda ya shari'anta wani abu na addini, cewa ga wani addini na za a iya aikata shi a samu lada, ara a faɗa adadin ladan, ba Allah ba, ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yadda aka bi shi akan haka, shikenan an bauta masa. Wani daga cikin tarif na ibada da Shekul Islam ya yi. In ar an bi mutum kuma wanda aka bi ya yadda da wannan bin da aka yi masa, shikenan ya zama abin bauta. In ar ya amince a yi masa haka, to ya zama arbaban, ya zama iyayen giji kuma bayan Allah. Tana Allah yana tsoratar da al'ummar musulmi kar su zama haka, kar su zama kamar Yahudawa. Falamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
نبذ فريق واتبعوا ما تتلو
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
الله أكبر. Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum, yana gaskata abin da ke tare da su, abin da ke littafin su na Attaura. Ba Alkur'ani ya zai karyata Attaura ba ne, Alkur'ani bai zo ya karyata Injila ba ne, Alkur'ani ya zo yana gaskata su, ya tabbatar da su. Da Alkur'ani bai gaskata su ba, ai mu ba za mu gaskata su ba. Amma saboda mun tara cikin Alkur'ani bayanin Attaura da Injila, sai sama muka imani da shi. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, a maimakon su yi imani da manzon da ya zo, a sai wasu ɓangare daga cikin wayan da aka baiwa littafi, Yahudu da Nasara, sai suka jefar da littafin Allah. Dama akwai na'atu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Injila, ma'anar sifofin Annabi Muhammad da sahabansa. Shi yasa Allah ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wa'anda aka baiwa littafi, wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara ɗin nan, ya'rifunahu, suna sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna gane shi lokacin da suka gan shi, lokacin da manzon Allah ya bayyana, suna gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ya'rifuna abna'ahum, irin sanin da suke yi wa 'ya'yansu. Kasan mutum ya gan ɗansa a wani wuri ya san shi ko? Yawa. To irin sanin da suka yi wa Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Duk siffofin manzon Allah ina na cikin littafin su Attaura. Shi yasa Abdullahi dan Salam ba Yahude ne, yana ganin Annabi Muhammad ya ce ai wannan shine annabin da ke cikin littafin, wannan shine kawai, ba tantama, ya musulunta. Shine ba Yahudan farkon da ya ba da gaskiya ga manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce daga cikin ahlul kitab akwai wayanda suke karanta littafin Allah ana al-laili wa hum yasjudun, laysu sawa, ba su taru sun lalace gaba da yansu ba su ahlul kitab. A minhum ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika min as-salihin. Allah ce ba su zama daidai sun taru sun lalace gaba da yansu ba ahlul kitabu din.
Akwai wasu jama'a da suke tsayuwa sa'an dare suna karanta littafin Allah kuma suna yawa Allah sujjada, irin su Abdullahi bin Salam din kenan da mutanensa. Suna umarni da aiki mai kyau, suna hani daga mummuna, kuma suna gaggawa zuwa aikata alkhairi. Allah ce wayannan suna tare da salihan bayi. Don haka Allah ce sun gane yayansu, sun gane manzon Allah kamar suka gane yayansu. Sai dai wasu jama'a daga cikinsu yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiya alhali sun sani. Da gangan suka ki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda hasada. Shine babbar abun da ya ana su musulunta. Hasadan min indi anfusihim, saboda suna zaton wuta a ina ne, a makera ne. Duk tsammanin su annabin ƙarshe zai zo cikinsu ne. Ai suka yi alkawari cewa idan annabin ƙarshen zamani ya zo za su shirya, za su bi shi. Sun faɗa haka cikin Suratul Fatir ko? Sun faɗi haka cewa za mu fi Larabawa shiryu. Amma da annabin ya zufa sai suka bijire. Sun yi alkawari cewa idan annabin ƙarshe ya zo za su fi ɗayan al'ummomin nan shirya. Da ya zo sai suka kaurace. Allah ce ba abin da ya kawo wannan kauracewan, bijirewan, istikbaran fil ardi wa makaru sayyi, saboda girman kai a bayan kasa da mummunan makaru. Saboda sun san manzon Allah. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina amanu walladhina kafaru. Alladhi falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da littafin ya zo musu, littafin Alkur'ani wanda ke gaskata littafin da ke hannunsu, alhali gabanin zuwa Annabi Muhammad da Alkur'ani suna neman sa akan kafirai, suna neman buɗe a kansu, cewa idan annabin ƙarshen zamani ya zo to za su karɓi shi hannu biyu biyu, za su fi ma kowane al'umma imani da shi. Allah ce falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka riga sun sani ya zo musu, shine Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani, sun san shi, yana na littafin su, suna da labarin zuwansa. Kafaru bihi, sai suka kafircewa da shi. Allah ce la'ana Allah ya tabbata ga kafirai. Don haka sai suka jefar da littafin Allah a Taura da Linjila a bayan bayansu, me ko su riƙe su sashi a gaba, domin shi ne zai musu jagora imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina su kafirce, su malaman Yahudawa kenan. Allah da suka jefa shi a bayan bayansu, ka annahum la ya'lamun, kamar ba san littafin ba. Wattabahu ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Kan sun kuma bin ra'ayi kenan. Idan an ajiye littafin Allah gefe, an ajiye hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefe, shikenan ba ta zo. Sai bin ra'ayi, sai bin son zuciya. Kaga sai suka koma suke bin abunda Shaidanu ke karantar da su game da mulkin Annabi Suleiman. Sun ajiye karantarwar Allah da manzon Allah, yanzu sun bi mai karantarwar shaidan. Dama an ce babu zaman banza. Duk mutumin da ba zai bauta wa Allah ba, to zai bauta wa shaidan. Wannan tilas, tabbas. In ka je karantarwar musulunci, to za ka bi karantarwar shaidan. In ba za ka bi umarnin Allah ba da umarnin manzon Allah ba, za ka bi umarnin shaidan. Idan ba za ka share masallaci ba, za ka share ina? Kasuwa. Dole. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Allah ce Allah bai yi wahayi zuwa gare ku ba alkawari cewa kar ku bauta wa shaidan fa, domin shaidan a gare ku makiyi ne bayanin ne, ya batar da jama'a da yawa cikin ku. Ba za ku yi hankali ba. Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khusira khusrana mubina. Duk wanda ya riki shaidan a matsayin wali, mataimaki, masoyi, majibincin al'amari, min dunillahi, kuma bayan Allah, to wanda sai hakika ya asara, bayanin asara, asara a fili ya riga ya yi ta. Don haka Allah ce shaidan din na bakin gabanku ne. Afatattakhizunahu wa zuriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizzalimina badala. A suratul Kafi Allah ce yanzu kwa riƙe shaidan da shi da zuriyarsa, domin shaidan ma yana da almajirai, yana da wakilai, yana da 'ya'ya, kuma yana da mabiya cikin mutane da aljannu. Shi yasa sai mene cikin sautin nasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi, ko sai minal jinnati wan nasi. Shaidan yana da zuriya cikin mutane, yana da zuriya cikin aljannu. Akwai shaidanin mutum, akwai shaidanin aljani. So yana da followers kenan, yana da mabiya. Duk wanda zai ɗora ka wata hanya mummuna ko akan akida mummuna, ya zama shaidaninka kenan cikin mutum. Wanda ya zama shaidan naka. Don haka shi Allah sai za ku riƙe shi da zuriyansa mataimaki, masoyi, min duni, baici na. Allah ne ya kamata ku riki masoyi. In kun riki Allah masoyi, kaga za ku bi umarninsa kenan, don dole mutum ya bi umarnin wanda yake so. Son Allah ne shi ne zai sa in yi maka umarni zaka bi, ya ce kar ka yi ba za ka yi ba. Don haka sai ku zo kuna bin umarnin shaidan. Kuma yin Allah, umarnin Allah na yi, Wannan shine hanin shaidan. Sannan kuma hanin Allah shine umarnin shaidan. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Ko ya ku wa'anda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi takun shaitan. Footstep kenan na shaitan shine khutuwa, al-khutut kenan, hanyoyi, zambiyoyin shaitan. Kar ku taka inda shaitan ya taka. In an ce kar ka bi takun mutum, bi ma'ana kar ya zama ka abun koyi. Domin wanda ya bi hanyar shaidan, Allah ya ce shi shaidan yana umarni ne da alfasha, yana umarni ne da abun ki. Kaga alfasha da abun ki ɗin nan ai shine hanin Allah. To shine shaidan kuma yake ba da umarni a yi. Don haka da zara ka ajiye littafin Allah, to shaidan zaka bautawa, zaka bi umarnin shaidan kenan. So ka sai suka komo suna bin abin da shaidan yake karantar akan mulkin Annabi Suleiman, cewa dama Suleiman ai mai sihiri ne, da wannan ilimin ne ya yi mulkin aljanu da mutane da tsuntsaye. Domin shi Annabi Suleiman ai duniya ya mallaka, ba ma wani yanki na kasa ba. Ya mallaki tsuntsaye, ya mallaki aljanu, ya mallaki 'yan adam. Har ya wurin bautar da aljanu ma Annabi Suleiman din ya mutu ba san ya mutu ba, suna ta wahala. Shi yasa ma aljanu suka lashe takobi cewa wahalan da Annabi Suleiman ya ba su ma sai sun rama a jikin 'ya'yan adam. Wallahi shi yasa sai mutane suke shan wahala hannun aljanu a yanzu. Annabi Suleiman ya bar duniya yana tsaye, aljanu suna nan suna bauta, ba sai Annabi Suleiman ya mutu ba. Ga mana wajen.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأة إلا دابة الأرض تأكل من سأة فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ya ce falamma qada alaihi al-mauta, yayin da Allah ya hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, yana da garuwa kan sanda, ashe ran ya yi halinsa. Su aljinu kuma sun ba. So haka ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna musu wani alama na mutuwan Annabi Suleiman illa dabbatul ardi, face wata dabba kasa wanda masu suna cewa gara ne, ya cinye sandan, da sandan ya rube sai Annabi Suleiman ne ya faɗi. Shekara nawa kenan ko watannin nawa Kafin gara ya shiga itace, har ya ci shi, har ya ruɓe, har mutum ya faɗi, kai ka san ba rana ɗaya ba rana biyu ba ne. Yana tsaye suna gani kamar yana kallon su. Don haka wannan gara ya cinye ko wannan dabbar, kamar da Allah ya faɗa, domin Allah bai ambace shi gara ba, ya ce wata dabba na kasa. Da dabban ya cinye sandan, shi kenan sai suka gane cewa ashe mai gidanmu ya bar duniya, ba mu sani ba. Sai suka shiga nadama. Allah ya ce sai nan ya bayyana wa aljanun cewa lau kanu ya'lamuna al-ghaiba, ashe da aljanu sun san gaibu. Ashe wannan aljanu ba su san gaibu ba kenan. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Da sun san gaibu, ada sun gane cewa mai gidansu ya bar duniya. Ba su sani ba. Kuma yana tsaye suna kallonsa, suna ta aiki. Da ba su wanzu, ba su tsaya a cikin azaba mai radadi ba. Da haka Annabi Suleiman suka ce ai da irin wannan sihirin ne yi wannan mulkin. Shine Allah ya karyata wannan zancen cewa wa ma kafara Sulaimana, wa ma kafara Sulaimanu ko walakinna shayatinu kafaru. Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam bai kafirci ba, saboda sihiri kafirci ne. Ɗaya daga cikin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana, kar ka yi wa wani sihiri, kuma kar ka ce a yi maka sihiri. Da mai sihirin da mai je a yi mai sihirin duk tafiyansu guda, haramun ne. Ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai wanda Annabi ya ce masu halakarwa ne, ya ce ishtanibu sabra mubiqat, ko nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai masu halakarwa. Daga cikinsu Annabi ya ambaci asihiru, yin sihiri ta hanyar aljani kenan ake yin sihirin. Kuma ka yi wa mutum sihiri, ko ka haukatar da shi, ko ka sa mishi wata cuta a jikinsa, ko ka mai da shi wani iri, duk aikin sihiri ne. Allah ya tsare. To mai yin sihiri gaskiya ya bar musulunci in bai tuba ba. Aka ma mai zuwa a yi masa, shi ma ya bar musulunci, sai sun tuba, domin shirka ne ga Allah. Saboda kafin shi aljani ya yi maka aiki sai ka yi mai. Shi yasa umarni za baka mara kan gado. Wani sihirin za a yi ma sai za ka samu mulki, za ka samu kaza, ko za ka samu kuɗi, ko za ka samu ɗaukaka, ko kuma an kai magana ba mai cewa a duk, amma sai an baka abin da za ka yi. In ana so a baka musulunci, musuluncin dama-dama, za ta to ka yi sallah amma kar kalli gaba sai yamma. Ke daga jin wannan kai maka san ba umarnin manzon Allah ba ne. Ko kuma ka nemi dabba baki kirin ka binne shi da rai. Ana so a baka da dan imani kenan. Amma ana so a cire maka imanin kwata-kwata, za ta ka kawo ido mutum. Ana sai da ido mutum a kasuwa? Ba sai da sha kasuwa fa. Ko harshe mutum, ko nonon mace, ko farjin Allah ya kiyaye. Kaga duk wayannan abu ba su a kasuwa ko? Kuma ba zai je gidansa ya ɗauki na ɗansa ba. Sai ba da aiki ya ce to a nemo mishi idon mutum. Kwanakin baya ba an kwakule idon wasu yara guda biyu a Zaria ba? Wannan sharrin boka ne. A Kaduna ma an yi. Bayan kwakule idon yaron, sai aka za ka ajiye shi a masallaci. Allah ya kiyaye. Kuma duniya ake nema. Duniya. To nan gaba ma Allah zai mana bayani akan duniya a cikin wannan suran da muke. Abin da zai kare. Wani malam yana cewa da za ka tasa mutum a gaba, mutumin da ya kai shekara 60 misali ko 70, ka ce ya san kakannin shi guda biyar na baya? Kaga ka ba shi aiki. Wanda ya haifi baban wancan, wanda ya haifi wancan, wanda ya haifi wancan, wanda ya haifi wancan, har ya ka zo aka haifi babanka. In ka sani ka iya sani guda ɗaya ko biyu. Shi ma ba wa'azi ba ne. Kaga wata rana inda suka tafi fa, kana nan tafi. Amma wai wannan duniya ne mutum zai dage har sai ya kwakule ma wani ido don ya same shi. Sai ya zare harshen wani. Sai ya kwakule hanjin wani. Domin wani za ce anta ake so. Wani a ce kunne. Wannan sharrin sihiri kenan. Allah ya raba mu da sihiri. To nan shine Allah ke gaya masu imani cewa kar su bari su zama kamar Yahudawa. Kar su bar Alkur'ani a baya, a su tasha shi a gaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sa Alkur'ani a gabansa, to dama shi Kur'ani zai masa jagora har zuwa aljanna. Wanda kuma ya sa Kur'ani wara a zuhuri, a bayan bayansa, kamar yadda Yahudawa suka yi, to dama yana baya, ka sa shi a baya, to zai ta tura ka ne zuwa ina? Zuwa wuta. Allah ya kare mu. Man kana fi dalalatin falyamdud lahu rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al'azab ko wa imma sa'a. Duk wanda ya kana cikin bata, to shikenan Allah zai mishi istidraji, sa buɗe masa, an ba shi fili ya ta yi, har sai ya hadu da abin da Allah ya mishi alkawali, ko azaba ko sashin kiyama, ɗayan biyu, sai ya gamu da kowanne. Don haka Allah kar mu zama kamar ahlul kitab, wanda aka baiwa littafi a gabani, fatala alaihimul amadu, har zamani ya musu tsawo ba su tuba ba, fakasat qulubuhum, sai zuciyansu ya kekeshe, zuciya ya bushe, ba imani. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya, an ji Allah. Saboda warware alkawarin Allah da Yahudawa suka yi, Allah ya sai muka la'ance su, Allah ya tsine musu, Allah ya ɗebe musu albarka. Ba Yahude, in kana so ka san Allah ya tsine mishi, sunansa ya fi ganin shi kima. Ba dai muna ce muna jin sunansa Yahudawa, Yahudawa ba. To da za ka gan ba Yahudawa, ka ce, "Ah, wannan ma mutum ne?"
Allah ya la'ance su, ba su da kima. Ga talauci Allah ya sa musu. Don haka barayi ne, yan maciyin rashawa ne. Ba su da kasa. Shi yasa suke ƙwace ƙasar wasu sai ƙasar su ne, saboda tsine musu da Allah ya yi. Ba su da albarka. Ko ka ji sunansu a cikin Alkur'ani, ai ba suna na yabo ba ne. Irin sunan, irin ambaton da ake yi wa shaidan ne ake musu. In ka je ambaci shaidan, ambaton rahama ake masa? Ba na rahama ba ne. To haka ma Yahudawa, ba ambaton rahama ake musu ba. Don haka Allah ya la'ance su. Waja'alna qulubuhum qasiya. Allah sai muka sanya zukatansu ya kekkeshe, zukatansu ya bushe, babu imani, babu abin da Bayahudi ba zai iya yi ba. Ga saba alkawari, ko yaushe aka yi alkawari da su, Allah sai sun warware shi. Duk fitinan da duniya yake ciki yanzu su ne. Da Hitler ya sa aka gano a bincika masa menene problem din duniya a wannan lokacin, result aka kawo aka ce Yahudawa ne. Ita so shi kuma sai ya karasa su, ko ba ka ba ne? Hitler na Germany. Su ne matsalan duniya har gobe, har tashin kiyama. Su ne masu tsananin nuna gaba ga masu imani. Wala tajidanna ashaddun nasa adawatan lillazina amanu al-yahudu. Allah zaka tarar da mafi tsananin mutane masu nuna adawa ga musulmi shine ba Yahudi, Yahudawa. Don haka sai zukatansu ya kekkeshe. Allah ce wa kathirun minhum fasikun. Da yawa daga cikinsu fasikai ne, ba masu bin Allah ba ne. Na'am.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
I'lamu, Allah ce ku sani, anna Allah yuhyi al-arda ba'da mautiha, cewa lallai Allah yana raya da kasa bayan mutuwanta. Allah yana raya da kasa bayan mutuwa. Kenan idan dogon rani kasa ta bushe, kasa ta mutu, da zarar damuna ta faɗi an yi ruwa, sai kasa ta rayu, sai kasa ta dawo da ranta. Inda babu ciyawa da rani, ciyawan sun mutu suna ƙarƙashin kasa, sai su fara fitar da tsirrai. Cikin damuna kan koyi na kori shar, kasa ta rayu. To wannan tana ɗaukan ma'ana cewa lallai Allah yana shiryar da mutum bayan mutum yana ɓatacce. Allah ya shiryar da mu. Kamar yadda Allah yake raya kasa bayan kasa yake mace, to Allah aka Allah yake dawo da ɓatacce kan hanya in Allah ya ga dama. Allah ya nuna, Allah ya shirya da mu. Suka ba abin da ya gagare Allah, sai dai Allah yana abunsa lokacin da ya ga dama ne, lokacin da ya so, kuma ga wanda ya so. Kad bayyana lakum al-ayati, hakika Allah yana bayyana muku ayoyi, la'allakum taqilun, ko da za ku ankalta. Ayoyin Allah yana hankaltar da mutum ga masu hankali. Na'am.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Sala ya ce innal musaddiqina, lallai masu gaskiya, masu gaskatawa maza, wal musaddiqati, da kuma masu gaskatawa cikin mata. A wata aya can cikin suratul Ahzab Allah ya ambace su suma, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da nake ambatan mutanen kirki daga innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati, ko wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, masu gaskatawa cikin maza akwai su mata ma, kamar yadda akwai mummune maza akwai mummune cikin mata, aka ma akwai mushrikai cikin maza akwai mushrikai cikin mata, Allah ya kare mu. Akwai munafukai cikin maza akwai munafukai cikin mata. Don haka abun ba na maza kadai ba ne, har maza da mata. Don haka da ake aikin alkhairi to ana so maza da mata, maza su yi mata su yi, abin da kowa yake yi na cima musulunci gaba. Don haka Allah ce wa aqridullah qardan hasanan, kuma suka yi baiwa Allah rance rance kyakkyawa wajen ciyarwa cikin zuwa karmar Allah, yudha'af lahum, Allah zai ninninka musu ladansu daga ninki 700, mataki na farko kenan, daga nan zuwa du'afin kathira, ninki mai yawa. Lahum Allah wa lahum ajrun karim, kuma suna da wani irin lada mai karimci. Ayyukbaru ta'ala amma yuthibu bihi al-musaddiqin wal musaddiqati bi amwalihim. Kenan Allah yana fada ladan da zai baiwa masu sadaka kenan, masu ba da sadaka a cikin maza da mata. An yi shelawa zai ba Allah rance, suka bayar. Soka masu yin sadaka a cikin maza da masu yin sadaka cikin mata Allah yake nufi. Kenan sun gaskata kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun gaskata kiran Allah. Shaidan bai ci riba a wurin sai za su talauce ba. Suna yin sadaka da dukiyoyinsu. Wata rana talakawa sun kawo kara wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa masu dukiya sun tafi da ladansu. Annabi ya ce me haka? Sai suna sallah yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi, ko ba haka ba? Yanzu masu arziki masu kuɗi ba su ma suna azumi ba? Kamar yadda muke azumin da su ma akwai azumi a bakunansu. Suna sallah muna yin sallah.
Amma suna yin sadaka min fuduli amwalihim, da abin da ya saura na daga dukiyoyinsu. Mu kuma ba ma yin sadaka. Suna yanta bayi, su siya bawa su yanta shi fi sabilillah. Mu ba mu da shi, ba mu da arziki. Sai annabi ya ce, ai Allah ya sa abun, ya sa muku kuma abin da za ku yi sadakan da shi. Ku dinga yin tasbihi, ku dinga yin ailala, ku dinga. Annabi ya gaya musu duk abin da za a yi. Su ma sai suka koma suna yi. Suka sake dawowa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wayannan ƴan uwanmu masu arzikin nan fa sun koma suna yi abin da muke yi. Annabi sai ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu zul fadlil azim. Wannan falala ne daga Allah, Allah yana baiwa ga wanda ya so, Allah ma abocin falala mai girma. Arziki wani falala daga Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana fifita, wallahu faddala ba'dukum ala ba'd fi rizq. Allah yana fifita sashi akan sashi a cikin arziki, inji Allah. Ba za ku zama ɗaya ba. Walau basata Allahu rizqan li ibadihi labagaw fil ardi. Haka Allah ya ce. Allah ya ce da kowa zai zama mai kuɗi, babu hikima, inji Allah. Tsarin duniyan ma bai zai kyau ba, kuma ba haka ba shine tsarin Allah ba. Da wannan ɓarnan ma da ake da ya fi haka. Amma saboda hikimar Allah, dole wani ya ci a ƙarƙashin wani, wani ya dogara ga wani, haka Allah ya tsara duniya. Idan kowa ya zama miliyoniya, in ka je kasuwan Nyanya ka siyo buhun masara, waye zai kawo shi gida? Kaga ba dan baro kenan. Ko ba ka ba ne? Idan ka je kasuwa ka je ko kayan ko yadi, waye wa zai dinka maka? Babu tela da zai dinka maka, tunda shi ma yana da shi. Dama yana yin wannan dinki ne don ya samu abu da zai ci ko? A matsayin sana'a. Kaga tsarin duniya ba zai kyau ba, in ji Allah. Sai Allah ya tsara duniyan, wasu ɓangare Allah ya wadata su, wasu kuma Allah ya talauta su don ya zama musu jarabawa. Kowanne su jarabawa ne. Don wani ya ci amfani wani, shi ma mai kuɗin bayan zai ji daɗin kudinsa in babu talaka. Talaka kuma ba zai ji daɗin rayuwarsa ba in ba mai kuɗin nan. Kaga inda Allah ya tsara duniya kenan. Don haka bayan da za a ce kowa kawai, a ba zai yi ba. Allah bai tsara duniya haka nan ba. So ka yin haƙuri da yadda Allah ya tsara duniyan nan. Ai kai ma akwai abin da Allah ya baka da shi ma mai kuɗin bai da shi ai. Baka sani ba ne. An ce wani malami ya ba mu labari, wani mai kuɗi ne ya zo ba mai gadinsa kuɗi 200,000 kyauta. Yana dawowa daga waje da dare sai ya buɗe mai gate. Bayan ya buɗe mai gate ya kulle, ya ce sai ya kira shi sai ya zo. Sai ya ɗauki 200,000 ya bashi. Ya ce, "Me zan yi da wannan ranka?" Ya ce, "Na baka ne." Sai koma upchair.
Sai ya nemi kujera ya zauna yana kallon setting. Yana kallon setting mai gadin nan, mai gadin nan bai yi bacci ba har gari ya waye. Alhali kafin nan baccinsa yake, shi mai kuɗin ne bai iya yin bacci. Mai gadin nan baccinsa yake shara ya yi munshari. Har yana mamaki, wai yaya ni bana iya bacci, amma wannan yana iya bacci. Amma yau da ya ba shi kuɗin nan ya gano cewa to, a sai shi ma abin da ke hana shi bacci kenan. Da gari ya waye sai ya kira shi ya ce, "Ah, ya na ga baka yi bacci yau ba?" Ya ce, "Eh, ai faɗuwa ne ya zo da zama." Ya ce, "Wannan 200 da ka bani, ai akwai aiki barkate a kansa. Saboda ina lissafi ne." Yi, dama ya ce yarsa za ta yi aure, yana nema, sai ya ware 50,000, ya ce wannan shi ne na kaza. Ga kaza na abinci, ga kaza na kaza, ga kaza. Har garin Allah ya waye bai bacci, yana saka. Kaga ashe ma kuɗin ma ashe fitina ne ma. Kamar da Allah ya faɗa ko? Innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ce lallai dukiyoyinku fa da 'ya'yanku da kuke haifa to fitina ne, jarabawa ne a gare ku, jarabta ne. Wallahu indahu ajrun azim. Allah a wurinsa ne lada mai girma yake. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a addu'ansa Allah ya azurta shi, amma ba kare ya zama bawan dukiya, amma shi dukiya ya zama bawan shi. Annabi ce bawan dukiya ya halaka, bawan dinari, bawan azurfa, bawan riga, bawan mota sun halaka, in ji Annabi Muhammad. Ya kamata motanka ya zama bawanka ne, amma ba wai kai ne bawan mota ba. Ya kamata riganka ya zama bawanka, ba kai ka zama bawan riga ba. Haka manzon Allah ya faɗi, sallallahu alaihi wasallam. Domin in kai ka zama bawa, bayi gare su, zaka halaka. Wani ko taba motansa kai, za ku yi rikici. Zai ce za ka yi scratching motar. Allah ya kiyaye. Kuma ya kama motar yana wankewa, kamar motar bai taba kasa kuma ba. Yana kan wanke mota ana kiran sallah, ba zai je sallah ba. Zai ce yana wanke mota. Don haka arziki falala ne daga Allah. Don haka a yi sadaka da abin da Allah ya baka na ainihin dukiya. Ba sai ka tara shi da yawa ba. A 500 gare ka, ai akwai sadaka irin na daidai da 500. Naira 1 gare ka, akwai sadaka irin na naira 1. Kar ka jira sai komai sai masu kuɗi sun zo sun yi shi. A wannan ba daidai ba ne. Ai da Allah ya magana na, ai bai ce sai masu kuɗi kadai ba. Magana ne zuwa ga musulmai baki ɗaya, general, maza da mata. Innal musaddiqina wal musaddiqati. Lalle masu sadaka maza da masu sadaka mata, wa aqridullaha qardan hasanan, sannan suka yi baiwa Allah rance, rance kyakkyawa, yudha'af lahum, Allah sai dai ninka musu. Walahum ajrun karim, kuma suna da lada wanda yake mai girma, mai karimci. Na'am. Walladhina amanu billah.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am. Allahu akbar. Wallazina amanu billahi wa rusulihi, wa'yanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanninsa, ula'ika humu siddiqun, waɗannan su ne siddiƙai, wa shuhada'u inda rabbihim, kuma su shahidai ne a wajen ubangijinsu. Nan ce Siddiq shi ma wani matsayi ne, shi ne kama a ce 2IC kenan na annabawa, shi ne Siddiq. Bayan annabawa to su ne mabi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Nisa'i. Na'am.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Na'am. Allahu akbar. Allah ce wa man yuti Allah war rasula, duk wanda yi wa Allah da manzo da'a, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, wayannan suna tare da wayanda Allah ya yi wa ni'ima. Kaga cikin karatunmu na Fatiha, cikin sallolinmu muna neman Allah ya shirya da mu tafarki madaidaici. Muna cewa ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu zuwa hanya mustaqim, hanya madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim. Sai muka ce tafarkin wa'anda kai kaiwa ni'ima. To ga suna wa'anda Allah ya wa ni'ima kenan, Allah ya mace su. In kana so Allah ya yi maka ni'ima kamar yadda ka nema, in ka ce Allah ya shirya da kai zuwa hanyar wa'anda shi Allah ya yi wa ni'ima, kamar yadda kullum muke karantawa cikin suratul Fatiha, kullum sai ka maimaita ta sau 17 kowane rana in baka yi nafila ba. Bari a ce ka tsaya ga azhar, asuba, azhar, lasar, magariba, isha'i, baka yi wani nafila ba, to sai ka maimaita wannan kalman ihdinas siratal mustaqim sau 17. Kaga asuba sau biyu, azhar sau huɗu, in ka hada biyu da huɗu ya zama na, lasar sau huɗu ya zama na, ga huɗu huɗu takwas ya zama 10 ko? Ga magariba uku ya zama na 13, ga isha'i huɗu, in ka hada 13 da huɗu ya zama na, ya zama 17. Kullum kana cewa Allah ya shirya da kai zuwa hanya madaidaici, hanyan waɗanda ya yi wa ni'ima. To ga hanyoyin zama tare da wayanda Allah ya wa ni'ima. Shi ne Allah ce wa man yuti Allah war rasula, duk wanda ya yi wa Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, to fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi wa ni'ima. Shine siratal ladina an'amta alaihim da kace. Ashe sai ka yi wa Allah da manzonsa biyayya tuku kafin Allah ya hada ka da wayanda ya yi wa ni'ima. Su waye Allah ya yi wa ni'ima? Minan nabiyyin, annabawa.
Dukkan annabawa da manzannin Allah, Allah ya musu ni'ima. Ba kujera, ba ofis a duniya da ya fi ofis din annabta. Ko akwai? Babu. Is the highest office a duniya. A ce kai manzon Allah ne, shikenan, an gama. Iyaka ofis kenan. Saboda haka babban ni'ima ne Allah ya ce ya hada ka da tafarkin annabawa wa siddiqin da kuma siddiqai. Su ne masu bin annabawa, su ba annabi ba ne, amma su ne matsayi na biyu bayan mutum ya zama annabi. Kaga Allah ya kira mahaifiyar Annabi Isa siddiqiya ko? Wa ummuhu siddiqa. Mahaifiyar Annabi Isa siddiq ne, mace ce, bata kai matsayin annabi ba, amma ta kai matsayin siddiqiya. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, saboda ta gaskata kalmomin ubangijinta. Maryama tun tuna fada da malaka Jibrilu da ya zo mata matsayin dan Adam, ta ga mala'ika kawai ga so a gabanta, kyakkyawan mutum, kyakkyawan sifa. Fatamassala laha basharan sawiya, sai ta ce inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Allah mai rama gare ka, idan kana da tsoron Allah ka rabu da ni. Sai malaika Jibril ya yi introducing din kanshi zuwa gare ta, har zuwa ta haifi Annabi Isa, har zuwa abinda Allah ya ta fada idan mutanenta sun zarge ta. Kaga ta gaskata kalmomin Allah. Sannan Sayyidina Abubakar Siddiq, babban sahabin Annabi Muhammad, shi ma Siddiq ne, ya kai kololuwa wajen gaskata manzon Allah. Ya yarda da duk abin da manzon Allah ya faɗi. A cikin tsofaffi manya, shi ne farko wanda ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Khadija ita ce farko a cikin mata wacce ta yi imani da manzon Allah. A cikin matasa ƙananan yara kuma Aliyu bin Abi Talib shi ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya kira Siddiq, Abubakar Siddiq ne. Allah ya kira shi abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tare suka yi hijira, tare suka shiga cikin kogo. Idh huma fi gari idh qala li sahibihi la ta'zan inna Allaha ma'ana. Don haka sidikanci babban matsayi ne. Aka kuma shahidi, shuhada, wanda ya mutu a wajen jihadi kenan, wanda karmar Allah, shi ma shahidi ne. Amma bayan wannan kuma akwai shahidi kuma banda a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabi cewa su waye shahidai, sai suka ce wanda ya mutu a wajen yaki. Sai ne ya ce ashe in haka ne Ashe da shahidi a cikin al'ummansa da sun yi karanci. Sai fara zana musu su waye shahidai. Na ba ta fahimta. Wanda ya mutu ta hanyar annoba shahidi ne. Wanda ya mutu a gini ya rushewa shahidi ne. Wanda ya nita cikin ruwa yana da imani shahidi ne. Mace ta je nakuda ta rasu shahidi ya ce. Ga suna annabi ta fada musu sallallahu alaihi wasallam. Amma babbar shahidi shine wanda ya mutu a wajen jihadi. Shi wannan baya masa wanka, baya masa sallah, ba sa masa likafani ma, da rigan da ya mutu a ciki ake binne shi da jininsa. Babban matsayi ne shi ma. Shine Allah ya ce kar ku tsammani wayanda suka mutu wajen zo kalmar Allah sun mutu. Bal ahya'u inda rabbihim yurzakun, a sunatul Ali Imran. Akwai Ali Imran, akwai Bakara. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ya ce su shuhada yau na wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum. Lokaci ya ko? Bari mu karasa. Suna da ladansu da askensu a wajen ubangijinsu. Waladina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wa suka kafirce kuma suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, su wayannan su ne ma'abutar wutar jahim. Allah ya kare mu. Abin da muka daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. No. Akwai hadiri ne. Bismillah. Ga hadiri ne.
Hadiri fa. Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Akwai tambaya ne? To Allah ya sa na sani.
Ni ne mutum ya kira ni a waya yake ka zo gidana ƙarfe 7.
Na'am.
Daidai in ya wuce zan yi tafiya ba za ka same ni ba.
Haka.
Da daddare. Ni da ya gama kira na ya na tayi na tafi gidansa, ya na tsaya a wani wuri. Ƙarfe 10 sai gashi ya jawo mota da iyalansa zai yi tafiya. Ina da dama in ya mun magana in mai magana. Tunda shi dai ƙarfe 7 yake, wannan kuma ƙarfe 10 dare ne, kuma ya gama kira na bayan shan ruwa.
Bayan shan ruwa.
Ina shan ruwa yake kira na, kana ina? Nake ina gida. Yake to ka zo ka same ni ƙarfe 7 gobe. Gobe fa, ba yau ba, gobe. Nake
A ƙwarai da gaske kana da daman kai masa magana. Eh, ka ce masa to maimakon sai 7 ɗin nan ni gani Allah ya sa na diro. Eh? Don haka in ka masa magana ka yi daidai, in shi ya ce maka a'a ka koma 7 nake son ka, shikenan sai ka koma sai 7 ka taho. Eh? Yawwa, Allah ya ba mu dacewa. Na'am. Eh, zakkan fidda kai? Na hatsi, na noma. Eh, zakkan hatsi, malamai suna cewa zai kai kaman buhu 6. Zai kai kaman kimanin buhu 6 wanda shine a kansa ya isa zakka. An gane ko? Ya isa zakka buhu 6. To daga nan shi kenan ya zama wajibi a cire masa zakka. Amma in bai kai wannan ba, to ba wajibi ba ne, amma in mutum ya cire ya kyauta. An gane ko? Eh, kaman wusuƙi 5 ne suke cewa ko? Khamsu ausukin, wanda in aka gwada wannan ma'auni na wusuƙi 5 Zai ba da ainihin wato buhu 6 wanda ya kai mudu 80-80 irin namu na nan. Eh, insha Allah. Kawai za a kasa shi gida 10 sai a cire ɗaya. Eh, wato kenan buhu 5, abu buhu 10 in yana da yawa, buhu 10, buhu ya cire ɗaya sai a bar tara. An gane? Buhu 5 sai a cire rabi. Yawwa, a cire rabin buhu. Ina fata an fahimci wannan. To haka ne za a bi a kasa. In buhu ɗaya, inda wani buhu da ya haura kuma, shi kuma sai a auna shi, duk mudu 10 a cire ɗaya, duk mudu 10 sai a cire ɗaya. Eh, wato shi dai ma'auninsa 10, 10, 10, 10 ne. Eh, Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Mutum yana musulmi ko kuma musulmai, sai wasu musulmai suka taso abin nan za su zo su yaƙe ku don su ƙwace muku dukiya.
Eh.
Sai ku kuma kuka tsaya akan hakan abin nan kuka fuskanci juna.
Haka.
Aka yi ta kakkashe juna.
Haka.
Sun kashe, kun kashe.
Eh.
To me matsayin wannan?
Wanda aka kashe shi akan dukiyansa ya yi shahada. Wanda aka kashe shi kuma ya zo ya ƙwace dukiyan wani, an kashe banza. An gane ko? Ko sunansa Sallau, aikin sallah, an kashe banza, ba wani abin nan. Allah ya ba mu dacewa. Wannan ƙasa Allah ka zaunar da mu lafiya. Dukkan alkhairi Allah ka sada mu da shi. Rigingimu da fitintinu Allah ka kauda mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Kowa da abin da yake jin tsoro Allah ka kauda masa. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da maluman malumanmu da ‘yan uwanmu da abokanmu da shugabanninmu da sarakananmu da suka riga mu, Allah ka yafe masu. Mu na baya Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in ajalinmu ya zo. Akwai ‘yan uwa da suke ta neman addu'o'inmu a kan matsalolinsu daban-daban. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka tsare su daga dukkan sharri. Mu ma muna tawassuli da addu'o'in da muke masu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka tsare mu daga dukkan sharri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan damina Ubangiji ta'ala ka sanya mata albarka. Allah muna roƙonka ka kama mana ɗauki a cikinta. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.